To, assalamu alaikum masu kallonmu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma yau muna ranar Laraba, 25 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 31 ga watan Yuli shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a? Wannan shine batun da za mu duba, ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a ɗaya. Batun kenan, kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare, tare muke da bakon namu Malam Yusuf Musa Musawa, mai shiri da nazari kan harkokin da suka shafi hada-hadar kuɗaɗe da tattalin arziki a Najeriya. Malam Yusuf Musa Musawa, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To, ina yi ma masu kallon mu da sauraron mu barka da rana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Batun kamar yadda muka ambata, ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a? Batun kenan, za mu karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa hukumar nan ta 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa, wato International Police Organization, Interpol, ta bayyana cewa a kowace sa'a ɗaya ɗaruruwan daloli ake sacewa daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. Kazalika hukumar ta ce matsalar ta halasta magudan kuɗaɗe na ci gaba da zama wani abin tada hankali da yake da buƙatar a aiki tare da masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshensa a Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya. Mataimakin shugaban Interpol da ke kula da yankin Afirka, Malam Garba Umar, shi ya bayyana hakan a wajen wani taron bita na kwanaki 4 da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta shirya a nan Abuja. A cewar Garba, shaidu sun nuna cewa a kowace sa'a ɗaya miliyoyin dalolin Amurka ake safararsu daga Najeriya ta ɓarauniyar hanya zuwa wasu ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. Ya ce waɗannan kuɗaɗe idan ba a yi sa'a ba suka faɗa hannun 'yan ta'adda, to ƙarshe 'yan ƙasa da sauran waɗanda ba su je ba su gani ba su matsalar za ta shafa, domin zai ƙara yawan ayyukan ta'addanci a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. To wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a? Batun kenan, kuma zan je ga ƙwararre kan sha'anin harkokin hada-hadar kuɗi a Najeriya da tattalin arziki, Malam Yusuf Musa Musawa. Malam Yusuf Musa Musawa, ƙungiyar nan ta hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta yi wani bayani na tada hankali cewa a kowace sa'a ɗaya a Najeriya ana safarar haramtattun kuɗaɗen dalar Amurka miliyoyin dubanninsu, wanda ya ce ana fitar da kuɗaɗen daga Najeriya ne zuwa wasu ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya. Da yake kuna nazari da sharhi akan harkokin da suka shafi hada-hadar kuɗaɗe tattalin arziki a Najeriya, ko idan za a yi nasarar yaƙi da wannan matsalar, ta wace hanya za a bi? Tunda na ji ya ce dole sai masu ruwa da tsaki sun ba da gudunmawa, an haɗa hannu da ƙarfe tukuna za a iya samun nasarar toshe duk wasu kafofi ko hanyoyi da ake safarar dalolin kuɗaɗe daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan matsala ta safarar miliyoyin daloli da ake fitar da su zuwa maƙotanmu ko kuma sassan duniya daga ƙasarmu Najeriya, wannan wani dama ce waɗanda gurɓatattu waɗanda suke cikin hidimomi na gwamnati suka ƙirƙiro da shi tun a doka da aka sa a shekara ta 2004, na sabuwar doka da aka kawo na Money Laundering Act 2004, Wanda ya haramta ma dukkan kowane ɗan kasuwa ko kowane mai hada-hadar kuɗi a bankuna na cewa akwai adadin kuɗin da idan za ka yi hada-hadar su a banki, to haƙiƙa sai wannan hukuma ta EFCC, wato Economic and Financial Crime Commission, sai sun san dalilin yin wannan harka da za ka yi. Wato individual naira miliyan 5, corporate kuma, wato kamfani, naira miliyan 10. Shine wannan doka ta ƙayyade tun a shekara ta 2004 da aka ƙirƙira. Kuma shekara ta 2011 an ƙara sabunta wannan doka. So tun daga wannan lokaci sai ya zama na 'yan kasuwarmu da gurɓatattu waɗanda suke cikin gwamnati sai suka samu dama ta cewa dukkan wani riba da za ta zo daga gurɓatacciyar hanya ta harkar gwamnati, so ba za a yarda wannan kuɗin ya je account ba, sai a ce a sayi dala ta Amerika a kawo. Misali yanzu idan za a yi kwangila a gwamnati ta naira miliyan 10, wanda shine ƙa'idar abin da za a kashe naira miliyan 10, so ina mai tabbatar maka da cewa za a rubuta naira miliyan 50 ne, wanda miliyan 40 ɗin nan gurɓatacciyar riba ce, kuma za a fitar da wannan kuɗi a account ɗin gwamnatin tarayya ne. So shi wanda ya ci wannan haramtacciyar ribar ba zai yadda a sanya mai kuɗinsa a naira account ɗinsa ba, zai buƙaci cewa a sayi dala ne ta Amurka a kawo masa domin ya ajiye, saboda ya san in aka kai kuɗin nan banki, so all suspicious transaction sai ya je EFCC, sai an yi verifying, sai ka yi bayanin ina kuɗin suka zo, ina kuɗin za su je. So wannan dama ce wannan tun daga aka kawo wannan doka sai ta bayar da dama na fitar da kuɗaɗenmu zuwa ƙasashen waje, wanda wannan abun ya ƙara ƙirƙiran ƙangin talauci da gurɓacewar darajar naira a ƙasarmu Najeriya, domin mun tsinci kanmu a kullum sai dai a ɗiba kuɗinmu a sayi dalar Amerika a fitar da su, kuma kuɗin nan ba za a yi investing ɗinsu a ƙasarmu ba, sai dai a kai ƙasashe irin su Dubai, Amerika, Ingila, China da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da kaga a kowane lokaci, a kowane rana ana ɗiban nairar mu ana siyan kuɗaɗen ƙasashen waje ana fitar da su. Sai kuma abubuwa na biyu shine ƙasarmu mun tsinci kanmu a cewa ƙasarmu mun zama consuming country ne ba production country ba. Mu ƙasarmu ya zama ba ma ƙera wani abu ko mu ƙirƙiri wani abun da za a zo a ba mu naira a karɓi wannan abun. Ya zama ƙasarmu ta tsinci kanta kullum sai dai a sai dalar nan a je a siyo kaya a shigo da shi ƙasarmu. To shi ma wannan ya ƙara jawo da kullum za ka ga cewa in za ka je airport da sauransu, za ka ga kullum ana safarar kuɗaɗenmu bila adadin wanda ake fitar da su ta gurɓataccen hanyoyi zuwa wasu ƙasashe.
Zuwa wasu ƙasashe. To Malam Yusuf, za ka iya ci gaba da magana na cikin kana so ka yi magana.
Waɗannan su ne dalilan da suka haddasa ire-iren wannan ɓanna da ake yi a ƙasarmu, wanda hakan shi ya jawo gurɓacewar darajar naira a ƙasarmu da ƙangin talauci.
To Malam Yusuf Musa, na ji shi mataimakin shugaban Interpol da ke kula da ƙasashen Afirka, Malam Garba Umar, a lokacin wani taro na kwanaki 4 da kuma EFCC ta shirya yana bayanin cewa wannan matsalar fa a kowane awa ɗaya ake samunta a Najeriya na safarar kuɗaɗe haramtattu na dalolin Amurka daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe makwabta da sauran sassan duniya. Malam Yusuf, idan a kowace sa'a ɗaya za a sace biliyoyin dalolin kuɗaɗe daga Najeriya a kowace sa'a ɗaya a fitar da su zuwa wasu ƙasashe, wannan ya nuna kamar akwai jan aiki a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa kenan ta sa ido a hanyoyin da ake bi a fitar da waɗannan kuɗaɗe, sannan ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasashen da ake zargin kuɗaɗen nan can suke zuwa na Afirka da sauran ƙasashen duniya kenan.
To haƙiƙa wannan al'amari haka yake. Akwai babban jan aiki wanda yana ƙarƙashin ita hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, da kuma hukumar ICPC wadda take kula da ɗa'ar ma'aikata. A zahirin gaskiyar magana shine hukumar EFCC ba ta yin aikin da aka kafa ta domin ta yi. Hukumar EFCC a zahirin gaskiya ta zama hukuma ce wadda ta zama karen farautar 'yan siyasa.
Karen farautar gwamnoni da karen farautar shugaban ƙasa. Idan yau a baka shiri da presidency, wato fadar shugaban ƙasa, to duk irin abubuwan da za ka yi za ka ga EFCC tana kallon ka, an sanya maka ido. Amma in ya zama na cewa kai shafaffe da mai ne, kana biyayya ga fadar shugaban ƙasa, kana yin abin da kake so, to ko nawa ne za ka ɗiba, ita hukumar EFCC ita ce za ta taimaka maka ma a airport wajen clearing ɗin kuɗinka ka fitar da su.
Ito amma Malam Yusuf Musa, in za a yi ma gwamnati adalci, ai tun lokacin shugaba Muhammadu Buhari aka ji yana barazanar cewa ko ɗan shi ko wani yake kusanci da shi aka samu da cin hanci da rashawa za a hukunta shi. Haka ma gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta lashe takobin cewa duk waɗanda aka samu da matsalar cin hanci da rashawa za a hukunta su. Kuma shugaba Bola Tinubu ya ba da misalai da dama tun daga zuwan shi ƙasa da shekara ɗaya. Betta Edu da ke kula da ma'aikatar jin ƙai, zargin da ake aka sallame ta ko aka dakatar da ita. Sannan su Sadiya Umar Farouq duk an gurfanar da su a gaban kotu bisa zarge-zargen da ake musu na cin hanci da rashawa. Baka ganin akwai buƙatar a yi mai EFCC da ita gwamnatin tarayya adalci ta wata fuska na ƙoƙarin da suke yi su ga an yaƙi matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya?
Eh to, hakika dole ne a yi musu adalci, amma duk da adalcin kuma ba zai hana a faɗi iya gaskiyar abubuwan da yake faruwa ba. Ko a zamanin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, ai an samu irin waɗannan badakalolin, duk da barazana da tsawatarwa da ya yi a kan irin wannan gurɓataccen mu'amala na ɗibar kuɗin ƙasa zuwa ƙasashen waje. An samu mutane waɗanda a cikin gwamnatinsa ɗin sun yi ire-iren waɗannan abubuwan, tunda yanzu ga zahiri mun gani a bayan saukar gwamnatin akwai ministocinsa wanda yanzu haka ita hukumar EFCC ɗin tana nan tana bincikansu akan karkatar da kuɗin ƙasa zuwa wasu ƙasashe. Wannan abu kamar yadda na faɗa maka shine zahirin gaskiya. Dole ne ita hukumar EFCC nan sai an ƙara reviewing ɗinta, sannan a ƙara wata sabuwar doka a hukumar. Kamar yadda aka kafa hukumar a shekara ta 2004, aka ƙirƙiri doka wadda ta haramta ma bankuna cewa dole adadin kuɗi kaza sai wannan hukuma ta sani, kuma aka ƙara sabunta wannan doka a shekara ta 2011. So shawarar da muke ba gwamnati shine har in ana so a magance irin wannan al'amari, to dole sai an ƙara sabunta dokar ta hanyar cewa dukkan wani wanda aka kama shi da kuɗi ba tare da ya yi clearing ɗinsu cewa zan je in siyo kaya iri kaza a kamfani kaza. Kai a ƙa'ida ma a haramta fitar da kuɗin, domin kamfanin da za ka fita America ko China ko Dubai ko ina ne ka je ka siyo kaya, kamfanin yana da account. Kuma mu muna da bankuna a ƙasarmu. Akwai bankuna na ƙasashen waje irin su Exim Bank da sauransu. Bankuna ne na ƙasashen waje masu mu'amala da dala. Don me ba za a bar dalar a ƙasarmu ba? Idan ina so in sai kaya a China, sai in anshi account na kamfanin China. Zan sai kaya na dala miliyan 1, so in je in kai Exim Bank, in kai musu dala miliyan 1n nan in ba su, su kuma su crediting wancan bankin. Kaga dalar dai tana nan, sannan ƙasa ta samu revenue, domin ni ɗin nan da zan tura kuɗin nan za a caje ni. Shi kansa kamfanin nan da za a tura mai kuɗin za a caje shi. Kaga ƙasa ta ƙaru, sannan kuɗin kuma yana nan a Najeriya. Kaga yawaitar dalar zai sanya ya zama na cewa dalar tana karyewa. Amma in ya zama na cewa kullum sai dai mu ba da nairan mu, mu anshi dala kuma mu fitar da dalar zuwa ƙasashen waje, wannan yana ƙara karya darajar nairan mu, kuma yana ƙara baiwa masu cutar gwamnati su ɗiba kuɗin gwamnati su karkatar da shi zuwa ƙasashen waje, maimakon a bar kuɗaɗen a Najeriya domin 'yan Najeriya da ƙasar ta amfana da kuɗaɗen.
Kafin mu shakata, Malam Yusuf, matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya sama da shekaru 10, a lokaci bayan lokaci hukumomi musamman gwamnati takan yi bayanin cewa kuɗaɗen da ake safarar su ko sace su ta haramtacciyar hanya ana zargin ana amfani da waɗannan kuɗaɗe don taimakawa ayyukan ta'addanci a Najeriya. Ko a wannan karan shi Malam Garba Umar, mataimaki na Interpol da ke kula da Afirka a Najeriya, ya tabbatar da cewa abin fargabar na waɗannan biliyoyin daloli da ake sacewa kowane awa ɗaya a Najeriya shine kada fa kuɗaɗen nan su faɗa hannun 'yan ta'adda waɗanda za su yi amfani da kuɗaɗen wajen bunƙasa ko ƙara yawan ayyukan ta'addanci da suke a Najeriya. Ƙarshe waɗanda ba su ci ba su gani ba su ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu ta matsalar tsaro da ake fuskanta dama wanda akwai wannan matsalar. Ya ka kalli wannan jawabin nashi?
Wannan bayani da shi Malam Garba Umar ya yi bayani ne na gaskiya, kuma lallai shi Malam Garba Umar yana iya bakin ƙoƙarinsa Wajen ganin cewa ya taimaki ƙasarmu wajen daƙile irin waɗannan al'amura. Kamar yadda na kawo shawara a farko, dole shi wannan act ɗin da aka yi reviewing ɗin shi 2011 sai an ƙara gyara shi. Kuma shawarar da nake bayarwa shine, kamar yadda aka sanya ma bankuna cewa naira miliyan 5 ga individual, naira miliyan 10 ga corporate. So kamata ya a ƙirƙiri doka ma EFCC cewa dukkan wani kuɗi da aka kama mutum zai fitar da shi zuwa waje, matuƙar ya haura dala kaza, to za a ƙwace wannan kuɗin. Idan kana son ka fitar da kuɗin da ya haura kaza, so ga banki, ka je ka kai wannan bankin, bankin ka su crediting inda za ka je ka siyo kayan ko inda za ka je ka yi mu'amala da wannan kuɗin. Hakan shine zai sa gwamnati ya zama tana da ƙididdiga da adadin dalolin da suke fita da kuma dalolin da suke shigowa. Amma in ya zama na cewa an bar doka kara zube, yau zan cika briefcase ɗina da miliyoyin daloli, in ina da uwa a gindin murhu, ina da escort, escort ɗina wato ɗan sanda ko soja na ya riƙe min briefcase ɗina, ya raka ni bakin jirgi, na fita da kuɗi ba a san menene ba, kuma na san babu wata doka da ta ƙididdige cewa ga iya adadin kuɗin da zan iya fita da shi. So wannan zai ƙara hassasa yawan fitar da kuɗaɗenmu, wanda a ƙarshe ɗin za a tsinci cewa ana taimaka ma 'yan ta'adda, domin lallai haƙiƙa akwai zarge-zarge na cewa wasu kuɗaɗen da ake fitar da su na dala a ƙasarmu ana kai su ne kamfanonuwa wanda suke siyar da makamai, domin a siyo makamai kuma a shigo da su ƙasashenmu. So haƙiƙa sai gwamnati ta haɗa hannu da irin su Malam Garba Umar da hukumar EFCC da ICPC wajen ganin cewa an ƙirƙiri doka ta musamman cewa duk dalar da ta haura kaza, domin har in ba sata ba, ba rashin adalci ba, ta yaya za a yi mutumin da zai je asibiti ko zai je wani wurin shaƙatawa ya wuce riƙe dalar da ta wuce dala 50,000, wanda sai ka ga mutum da miliyoyin daloli? Me za ka yi da su? Ina za ka je da su? Lalle yana da kyau gwamnati ta ƙara sa ido kuma a ƙara sabunta wannan doka. Hakan shine zai magance karkatar da kuɗi wanda zai iya kaiwa zuwa ga 'yan ta'adda, ko kuma karkatar da kuɗaɗenmu na ƙasarmu ta gurɓatacciyar hanya, wanda hakan yana gurɓata tattalin arzikin ƙasarmu, wanda shine muka tsinci kanmu a irin yau ta yarda dala ta haura naira 1,500, kuɗinmu ya zama na bai da daraja. Dalar ma wani lokaci ka neme ta ka rasa ta a ƙasarmu, domin kullum neman ta ake yi, kullum neman ta ake yi. Kuma ana cewa wai Najeriya ana cikin talauci. Talaka yana cikin talauci. Akwai talakan da baya iya ci sau biyu a rana, amma abin mamaki idan ka je wuraren kasuwannin 'yan canji sai ka ga kullum ana neman dala, ana neman dala a ƙasar da ake cewa wai babu kuɗi, ana fama da talauci. Kaga wannan sai ka fahimci cewa akwai waɗanda su shafaffu da mai ne, da su ake amfani wajen gurgunta ƙasar da kuma gurgunta al'ummar ƙasar wajen jefa su cikin ƙangin talauci.
Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da baƙon namu Malam Yusuf Musa Musawa, ƙwararre a sha'anin hada-hadar kuɗaɗe, mai kuma sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tattalin arziki. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake komawa ga baƙon namu. Daga bisani za mu buɗe layukan waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau. Muna duba ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya a kowace sa'a. Batun kenan da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Yusuf Musa Musawa. Za mu bi bakon namu daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya da mu ji ra'ayoyin masu saurare. Malam Yusuf, wannan bayani da ƙungiyar ko hukumar kula da 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa ta Interpol ta yi a cewa a kowace sa'a ɗaya, wato kowane awa ɗaya a Najeriya, ana safarar dubban dalolin Amurka daga nan Najeriya zuwa wasu ƙasashen Afirka da sauran sassan duniya, har aka ji mataimaki janar na Interpol da ke kula da shiyar Afirka, Malam Garba Umar, Yana cewa dole ne Najeriya da masu ruwa da tsaki su yi abin da za su yi, su rufe duk wasu hanyoyin da ake safar waɗannan dubban daloli a kowace sa'a ɗaya daga Najeriya zuwa ƙasashen Afirka. Har aka ji yana cewa akwai abin fargaba kada waɗannan kuɗaɗe da ake safarar su na daloli daga Najeriya su faɗa hannun ɓata gari 'yan ta'adda, ta yadda matsalar ta'addanci zai ci gaba da ruruwa da ƙaruwa a Najeriya, wanda dama lallaɓawa ake akwai wannan matsalar, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wani abu, Malam Yusuf, da ake ganin zai taimaka wa matsalar safarar irin waɗannan haramtattun kuɗaɗe daga Najeriya, musamman daloli, shine dawo ko farfaɗo da wani shiri da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɓullo a lokacin ta, wato shirin kwarmato, kwarmato na bayanan cin hanci da rashawa, inda har gwamnatin ta yi alkawari a lokacin idan mutum ya kai bayanai aka gano waɗansu haramtattun kuɗaɗe, za a ba shi wani kaso na abin da aka gano. Dawo da wannan shirin, ta yaya kake ganin zai taimaka wa halin da ake ciki na irin waɗannan matsaloli da ake ta bayarwa na sace biliyon dalolin Amurka a kowace sa'a ɗaya a Najeriya?
To, haƙiƙa a zamanin mulki na Janar Muhammadu Buhari, wajen ƙoƙarin ganin an magance safarar dalolinmu ko fitar da kuɗaɗenmu zuwa ƙasashen waje, ya ƙirƙiro da wani shiri da ake ce ma whistleblower, wato a kwarmato, ta hanyar baiwa 'yan ƙasa dama na cewa a duk inda ka samu wani jami'in gwamnati ya ɓoye kuɗaɗe ta haramtattun hanya, ka bayyana shi domin hukuma ta bincike shi hanyar da ya samu wannan kuɗi. Idan kuɗin nan ta haramtattun hanya ne, a ƙwace su a mayar da su inda suka fito. Haƙiƙa wannan shiri ne wanda zai yi matuƙar taimakawa ƙwarai da gaske wajen magance ajiye kuɗaɗenmu ko satar kuɗaɗen ƙasa domin mutum ya azurtar da kansa. To, a wani hanzari ba gudu ba, wannan shiri an fara shi kuma ya fara tasiri ƙwarai da gaske. So amma along the line, a kan hanya, sai aka samu matsala ta hanyoyi kamar haka. Farko dai akwai alƙawura da aka yi ma duk wani wanda ya kwarmata wanda ya ɓoye kuɗi ta haramtacciyar hanya, akwai wani certain percentage da za a bashi. To lallai akwai waɗanda sun kwarmata ɗin nan kuma a ƙarshen al'amari sun koka akan cewa lallai ba a ba su abin da ya kamata a ba su ba. Wasu kuma suna kokawa akan sun kwarmata ɗin amma an jefa rayuwarsu ta cikin haɗari ta hanyar ita hukuma bata sirranta sunayensu ba ko bata sirranta identity ɗinsu ba. Domin yanzu misali, idan na ce yau Malam Sadiq yana da kuɗi a gidansa na gwamnati ya ajiye, aka zo aka tuhume ka, so sai a ce ai Malam Yusuf ne shine ya je ya faɗa kaza kaza da sauransu. Kaga kai ɗin nan da kai da muƙarrabanka da mutanenka, na shiga cikin target a al'amuranku domin na kwarmata ku, an fahimci cewa ni ne na kawo wannan abu. So yana da kyau a wannan gwamnati, matuƙar tana so ta magance fitar da maƙudan daloli da ake yi, miliyoyin daloli da ake daga ƙasarmu zuwa ƙasashen waje, a dawo da wannan shiri na whistleblower, a kuma inganta shi. Bayan inganta shi, sannan a yi ma 'yan Najeriya cikakken alkawari na cewa duk wanda ka kwarmata shi za a baka percentage ɗinka, kuma ba za a yarda a bayyana cewa kai ne ka aikata wannan kwarmato ɗin ba. So idan aka yi haka, ina mai tabbatar maka da cewa akwai mutane da yawa waɗanda an haɗa kai da su an ɗiba kuɗin gwamnati, kuma kuɗaɗen nan wasu suna nan a gidajensu, wasu kuma suna fitar da su ɗin kamar yadda shi Malam Garba Umar ya bayani, ana fitar da kuɗaɗen nan. So idan ya zama na cewa akwai wannan dama ta hanyar cewa na san yau ka ɗiba kuɗin gwamnati ta gurɓatacciyar hanya, ga ka can ka kama hanyar airport za ka fita, ka ga nan da nan zan sanar da hukuma cewa to a datse ka fa a airport. Da an zo airport za a same ka da miliyoyin daloli, za ka yi bayanin ina ka same su, ya aka yi, ya aka yi. Har in ka same su ta hanyar halal ne, kaga baka da matsala, sai ka fita da wannan kuɗi. Amma a har kullum mu muna ba da shawara, kuɗaɗen a hana fitar da su ko da ta hanya ce mai kyau. Misali yanzu kamfanonuwan da suke zuwa su siyo mai a ƙasashen waje domin su kawo Najeriya a sai da su, ko su ban goyi bayan a ba su daman su riƙa fitar da miliyoyin daloli domin su zuwa siyo man ba. A haramta musu wannan, a ba su dama cewa za ka fita da dala miliyan 1 don ka je ka siyo mai, to ka je ka kai shi banki, ka je ka kai wannan dalar bankinmu da yake Najeriya. Bankinmu da yake Najeriya ya yi crediting kamfanin da za ka je ka siyo mai Su kuma su ga alert cewa wane wane ya turo mana da alert na dala miliyan 1 zai sayi mai. Za a baka takarda kafin ka isa wannan ƙasar, sun ga alert da ka je ka mika takarda a baka kaya ka dawo. Kaga dalan nan tana nan a ƙasar mu, bata fita ba, an ƙaru da kai ta hanyar revenue, sannan tattalin arzikinmu ya ƙaru. Wannan shine abin da ya kamata a taimaki ƙasar mu domin tattalin arzikinmu ya farfaɗo.
Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, ina ganin layin ka ya yanke. Idan akwai dama za a iya laluɓar mu ko za a sami mutum mai ci gudunmawarka. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Sadiq Nuhu Sabon Usman, barka da rana, barka da warhaka.
Barka da kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah, babban bako, barka da zuwa, Allah bai da gida lafiya.
Amin summa.
Alhaji Sadiq, mun ji maudu'i kuma Allah ya da alheri. Suna na Abdulrahman Bako a rubuce ka.
To madalla.
Alhaji Sadiq, maudu'i kuka kawo yana da kuma matukan muhimmanci ƙwarai da gaske, don babban bako ya yi bayani mai kayatarwa musamman akan magana da ya ta EFCC. Tabbas wannan al'amari zahirin gaskiya kamata ya hukunta a ƙasar nan dukkanin mai yiwuwa domin su ba al'amuran ƙasar nan. Domin ƙasar nan tsakanin da Allah al'amuran sun canza ƙwarai da gaske. Fatan mu a samu da gaske. Ina muku fatan alheri, fatan za ku tashi lafiya.
To madalla Abdurrauf Sharafu, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmuwarka da kuma fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, kana tare da Nasiru Usman Rawaya, ɗan Rawaya Safe da Gusau, jihar Zamfara.
To madalla Nasiru, kai tsaye daga jihar Zamfara. Muna jin ka.
Na'am, idan har yau waje da idan na fahimci kuna magana akan duk bayan 'yan mintota ko awanni ana fita da daloli daga Najeriya zuwa ƙasashen waje.
Na'am.
Yawwa, to gaskiya wannan ne sosai duba da cewa dala yadda take ƙara murƙushe naira, naira tana faɗuwa sosai sanadiyar ita wannan dola ɗin. So ita da dala a ƙasar waje, ni in dai mutum zai fita da ita ne ta ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, kuma ko kasuwancin na halal irin wanda kayan rijista kana biyan haraji da sauransu, wannan ba illa ba ne. Amma a ce wani ne an bashi matsayi na siyasa ko kuma wani abu na jagorancin al'umma, ka kwashi daloli kana hita da su waje, ba daidai ba ne. To su kan su wannan Interpol ɗin waɗanda suka fitar da rahoton, a ya kamata a ce sun taka rawar gani na ganin cewa duk shi daloli ya hita da su, mu su riƙe mana shi, tunda mu mun kasa riƙe shi misali. To kai ka kama barawo na, sai ka riƙe ne shi, a wane da wane ya zo da dala adadi kaza. Kaga na ɗaya kenan, ba wai kawai ka zo ka fallasa ba, tunda ai su in nasu ne ba su yadda a kwaso daloli, tunda ba su yadda wani su ya kwaso kuɗi ya zo da sunan illegally ba tare da sun san me a dalili ba. Wannan kenan. Sai kuma idan ana son ma a hana hita da dala, tunda ai in ka ce airport da wasu adadin daloli, kaga immigration da sauransu za a zarge ka, kuma za a ce ina za ka da su, ne za ka da su. To ai matsalar shine akwai waɗanda sun mallaki jirage private jet nasu, to ana bincika su an san irin adadin kuɗaɗen za su sa da shi waje, ba sani ba. Kawai dai wanga matsala ita dai ce dai za a ce an riga an cuce ba kauye, babu yadda za mu yi sai mu yi addu'a, saboda an riga an shiga gaban mu. Su kan su Bureau de Change waɗanda aka ba damar yin canji da ita kanta CBN, su ne ake damar rawar da za su taka na ganin cewa an dakushe wanga abun. Ko wace dala a san cewa tunda ai tana da number, ana iya detecting nata ga wanda an ka ba ita ga dalili. To idan aka cire corruption, idan aka cire cin hanci da rashawa, ina sa ana iya kai ƙarshen wannan matsala. Amma idan dai ba a cire ba, bayan za a kai ƙarshen, saboda kowa yana gani lokacin da ma ana yin zaɓen hitar da gwani na shugaban ƙasa wanda ya yi na shekara ta 2023, kowane fati tsakanin PDP da APC, kowa EFCC ma na gani sun zama ɗan kallo, suna kallo yadda aka rabar da daloli. Babu yadda za su yi, saboda ni sun san cewa ko sun ce su yi karfa karfa, su ma za a musu karfa karfa. To matsalar Najeriya kenan, kawai sai dai addu'a, an riga an ci ba kawai. Allah Ubangiji ya shirya mana su, su fahimtar mana da daloli, sai dai ba haƙƙin su ba ne, ba zuwan su ba ne, zuwan mu ne. Mu kuma ya rage namu, ya zo zaɓe, duk wanda ka sace dalolin mu yana da su, mu kuma sai mu yi flushing ɗin shi, mu ƙi zaɓen shi, mu zaɓi wanda muke tunanin cewa zai mana tattalin kuɗaɗen mu. Allah ya ɗaukaka darajar naira, Allah ya ƙara sauka mana da farashi. Na gode sosai da Nasiru Usman Rawaya.
To madalla Nasiru Usman Rawaya kenan kai tsaye da kawo Gusau na jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na kusa na ƙarshe saboda lokaci. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sabon Musa, barkanka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Bako, barka da shigowa.
Madalla.
Mijin suka ce na Gudu Market.
To madalla.
A Alhaji Sadiq, ko ta ya za a tsayar da sage fitar kuɗaɗen dala a duk awa ɗaya? Alhaji Sadiq, shi yasa wani lokacin mu da muke sauraron kafafen yaɗa labarai, ina ga tunda Allah bai ɗora mana hawan jini ba, ina ga kuma Allah ba zai ba mu ciwon zuciya da hawan jini ba, saboda wannan abin, Alhaji Sadiq, ai zai zama cewar abu ne wanda zai ɗora mutane tension a kansu. Me ya dalili da yasa na gaya maka haka, Alhaji Sadiq? Shine ƙasar da wai ake zuwa a siyo bashi a ƙasashen duniya, kuma ita ce ake wannan abin. Kuma wannan hukumar Interpol ɗin tana ƙarƙashin hukuma na 'yan sanda na ƙasa da ƙasa ne. Kuma su wai shi ya zo iya bayani, shin babu doka da ta bada dama a haɗa kai da wayannan su 'yan sanda na ƙasa da ƙasar ne a riƙa kama wayannan barayin? Na biyu, a Alhaji Sadiq, EFCC, ICPC, su jami'an tsaron da suke airport, dukkansu akwai abin da ake yi na wanda son kai ne. Me yasa na ce maka son kai? Akwai wanda suka fi ƙarfin doka. Kullum ina faɗar wannan maganar. Dalili na cewa akwai wanda suka fi ƙarfin doka, Alhaji Sadiq, ba zai yiwu ba. Ban san hanyar airport ba, ba ni da business ɗin komai, ba ni da alaƙa da zuwa jinya. Kawai yanzu in ɗau dala a jaka in tafi in je, ana ji ana gani, in tafi da ita ƙasashen waje. Wanda mutanen nan sun canza ma salon satar, Alhaji Sadiq. Za a iya baka kuɗi a matsayinka na ɗan kasuwa na ƙasashen waje, a ce maka ga kuɗin, ka je ka canza su in kun je can ƙasashen duniya. Duk da wayannan turan ba za su yarda su ba mu haɗin kai akan haikal yaƙi da cin hanci da rashawa ba, Alhaji Sadiq. Saboda me? Su da kuɗaɗen da ake sata ake kaiwa ƙasashen nan, da shi suke amfani, da shi ne suke gina ƙasashensu. Kuma su cin hanci da rashawan da yake can, Alhaji Sadiq, wanda su sun ɗaurewa cin hanci da rashawa na ƙasashen Afirka gindi, su suke ba da gudunmuwa 100% a kan satar kuɗin nan. Wannan farfagandar da suke yi, su daina mana ita. Kuma na ƙarshe shine maganar kawai Allah ba mu shugabanni na gari, mu zage mu zage shugabanni na gari, mu zage.
To madalla, Malam Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske, saboda lokaci iya kiran da za mu yi ɗauka kenan. Da fatan masu ƙoƙarin ɗaliban mu za su mana afuwa. Malam Yusuf Musa, ka ji ra'ayin masu saurare.
To, hakika na ji ra'ayin masu saurare kuma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Akwai wani wanda ya bugo, ina ga ɗan rawaya, wanda ya bayanin cewa a hukumar CBN da 'yan canji su yi abin da za su iya yi. So abin da zan iya cewa a nan shine, a alal haƙiƙa iya binciken da muka yi a kan harkokin da ya shafi hada-hadar kuɗi, a gaskiya a hukumar 'yan canji, ko in ce a masu bureau de change, ba su da wani laifi akan maganar karkatar da kuɗin ƙasa ko ɗibar kuɗin ƙasa zuwa wani wuri. Domin shi ɗan canji ɗan kasuwa ne, ya kasa kayansa ne yana siyarwa. Idan ka zo ka siya zai baka, kamar mai shago ne da yake sai da kayan provision. In ka zo ka ce ba ni kaza, zai ɗauko ya baka ba tare da ya tambaye ka a ina ka samu wannan kuɗi ba. So haƙiƙa gwamnati ita ya kamata ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ganin cewa ta sanya ido kuma an kawo dokoki tsaurara wanda babu wani shafaffe da mai akan wannan doka. Wannan shine babban abin da zai taimaka. Sannan ita kuma hukumar CBN ta haɗa kai da 'yan canjin nan, ta taimaki 'yan canjin nan wajen dawo musu da bayar da daloli da ake yi. Alal haƙiƙa a kwanakin baya hukumar CBN ta soke wasu lasussuka na 'yan canji, wanda haƙiƙa wannan abin ya ƙara lalata darajar naira, wanda daga nan ne za ka fahimci cewa su Bureau de Change ɗin suna taimakon ƙasa da kuma al'amarin hada-hadar kuɗi a ƙasa. Domin da ana ba su wannan dalar da aka saba ba su, haƙiƙa da dala ba ta yi tsada kamar haka ba. Kuma a binciken da muka yi ɗin, har yanzu dalolin da ya kamata a ba su, CBN tana fitar da dalan. To suwa ake ba, tunda an hana 'yan canjin ba, CBN ba ta ba su dala, amma kuma kullum ana fitar da dalan? So yana da kyau ita hukumar CBN ta haɗa kai da Bureau de Change, ta kuma a yi ƙoƙari kuma su Interpol, EFCC, ICPC su haɗa kansu da kuma matsara na airport, international airport, a ga cewa an haɗa hannu da ƙarfe wajen ganin cewa an sanya ido da sannan kuma wannan doka ta whistleblower ita ma ya zama na cewa an yi reviewing ɗinta, Tana nan. Wannan zai taimaki tattalin arzikin ƙasarmu kuma zai taimaka wajen hana yawan fitar da duk kuɗaɗenmu a kowane bayan mintuna ko bayan wasu awanni da ake ɗiban miliyoyin daloli ana ba da nairarmu, ana ɗauka ana kai su ƙasashen waje, wanda in an kai su ɗin nan ba mu san ina ake zuba su ba. Ta yiwu wasu kamfanonuwa na siyan makamai ake zuwa ana kai kuɗaɗen, ko kuma an saci kuɗin mu an je an sai gidaje a Ingila da Dubai da America, mu kuma ba a gina mana kamfani a ƙasar mu ba. An bar matasan mu babu aikin yi, an bar talakawa suna cikin yunwa, sannan ana cewa ƙasar ba arziki. Mu mun yi imani da cewa muna da ƙasa wadda tana da ɗimbin arziki a ƙasar. Satar kuɗin da ake yi shine ya tsindima 'yan ƙasar da ƙasan a halin da ake ciki. Amma matuƙar za a samu doka da hanya ingantacciya wajen magance fitar da kuɗin da kuma hana satar kuɗin, so ina mai tabbatar maka da cewa ƙasarmu ba za mu tsinci kanmu halin da muke ciki ba. Sannan babu wani ɗan Najeriya da zai riƙa kwana da yunwa, babu wani matashi a Najeriya da zai rasa aikin yi, domin in aka hana fitar da kuɗaɗen, dole a yi kamfanoni a ƙasar kuma a ɗauki 'yan ƙasar aiki. Wannan zai taimaki matasar ƙasarmu wajen samun musu da aikin yi kuma ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa.
To madalla masu kallon mu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko ta wace hanya za a daƙile safarar dubban daloli daga Najeriya cikin kowace sa'a. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Yusuf Musa Musawa, masanin harkokin hada-hadar kuɗaɗe da kuma sharhi kan harkokin da suka shafi tattalin arziki. Muna godiya ƙwarai da lokacinka da kasancewa tare da mu.
To ina mai godiya ƙwarai da gaske da kuma addu'ar Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya kawo mana kwanciyar hankali, ya magance damuwar da talakawan ƙasarmu suke ciki.
Amin summa amin. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai dai da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a kasance lafiya.